Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada.
Gaba ɗayansu ta yi matuƙar ba su tausayi, duk da bata bayyana musu labarinta ba, amma sun san cike yake da garar rayuwa. Tahir take cike da idanunsa lallamshe, ba za ka tunanin ya ba maganar da take muhimmanci ba, sai dai duk cikinsu ya fi su auna zancen nata don gano gaskiya take faɗa ko kuma saɓanin haka. Ɗan rungun motar nan ta shige da tausayi don ita Maryam ta yi mata har ga zuciyarta, ta kuma ji a jikinta iya gaskiyarta take faɗar musu. Lafiya ta a jikin nan tana sauke ajiyar zuciya akai akai saboda kukan da ta yi. A hankali ta warware musu ko ita wace ce da abin da ya baro ta daga ƙauyensu. Gyara zamanta nan na ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Bayan sun gama sauraron Maryam ta ce, "Iko sai Allah, tunda na ganki Maryam na jikin kwanta min saboda natsuwarki, ashe abin ba a nan ya tsaya ba. To ki kwantar da hankalinki kamar kin je garin ku, dan ina yawan zuwa garin Magarya wajen wata aminiya ta Hajjo. Tare muka taso da ita muka yan matanci, ita aure ya kai ta can, tana can tana auren mai garin Magarya." Da sauri Maryam ta ɗauko kanta cike da murna, dan ita kanta ta san Hajjo mai gari, wacce suke kira da Baba Hajjo, mace mai kirki da kawaici. "Ashe ke Mero 'yar ƙauyen su nan mace ma, kin ga mun zama ɗaya, don mu kanmu mun sha zuwa ƙauyen ne da Tahir. Kai dai bari kawai Basiru, Allah ya kiyaye gaba, amma na ji daɗin hakan," Nana ta faɗa cike da jin daɗi. Murmushi Maryam ta yi ta ɗan dubi Tahir da har yanzu yake kishingiɗe kamar mai bacci. Ganin hirar su ta ɗan fara nisa da nan ya sanya mu miƙiya muka shige ciki, don a takure muke dama. Murna muka kama ya ɗaki ne da Amina har da rawa, muna murna muna dariya. Ban taɓa riskar farin ciki irin na yau ba tunda nake a rayuwata. Kwanciya kan gado na idanu na alamshe ina tunanin ya yanzu ya inna ta da yan ƙannena suka koma. Wataƙila ta ƙara tsufa saboda talaucin da ya mana kanta, gashi babu mai tallafa mana. Jikina ne ya sanyi da na tuno hakan, amma dai koma menene ya fi min garar rayuwar da nake yi yanzu. Zuwa yamma yan uwan Amina suka zo ɗaukar ta, aka amshe su hannu bibbiyu. Godiya kan ne ta shashi da su Tahir, ga kuma alherin da ya musu a gefe guda har Amina. Har bakin gate muka raka su, ta shiga mota tana hawaye haɗe da ɗaga mana hannu. Ni ma hawaye nake idan dama shi sabo turken wawa ne. Ajiyar zuciya na sauke na bi bayan Tala, zuciya ta cike da ɗaukin zuwa gida nima. Hanyar ɗakin da aka kai mu na bi kaina a ƙasa. Da ne da ke zaune a falon tana kallon tashar arewa ta ce, "Yaki nan Maryam, ina kuma zaki shiga bayan babu kowa?" A har nan siyama ɗin Salmanu ya tafi mayar da ita. Cike da kunya Maryam ta ƙaraso cikin falon haɗe da zama a ƙasa gefen kujerar nan. Murmushi na dai ta ce, "Kin ga me yake zauna kan kujera, ki fi kallon da kyau, ki saki jikinki Maryam, ki ɗauke ni a matsayin kakarki, kin ji?" Murmushi Maryam ta ce, "To nan ne." Zuwa wani lokaci suka ɗauka suna kallo a falon har da Tala da ke ta ba su dariya. Nan da nan Maryam ta saki jikinta da nan dan tana da daɗin zama. Ƙoƙarin kiran sallar magariba da masallatai ke ƙoƙarin yi ne ya sanya su miƙiya don gabatar da sallah. Ɗakin da aka sauke mu na shiga haɗe da ƙare mu ɗakin kallo. Yanzu na kula da yadda aka tsara ɗakin, ya yi kyau ƙwarai. Toilet na shiga don gabatar da alwala, zuciya ta cike da tunani. Turo ƙofar ɗakin da aka yi sa ni ɗago kaina daga ninki a dadduman da na sallah a kai. Anti Talaci ta shigo ɗakin ɗauke da ɗan madaidaicin tire hannunta da ta ɗauro masu na abinci haɗe da madaidaicin jug a gefe. Cikin sauri Maryam ta amshi tire ɗin tana faɗin, "Anti Tala, ai da kin kira na ɗauka da kaina." Murmushi Talata ta ce, "Haba Maryam, menene ciki? Ai babu wani abu. Na san ba za ki iya fitowa mu ci tare ba, shi yasa na kawo miki naki nan." Amsa ni haɗe da yi mata godiya, dan ni kaina na san ba zan sake na ci abinci a gaban nan ba. Tuwon samo, miyar ɗanyen kuɓewa da ya ji kusheshen kifi da nama suka girka gefe ɗaya, ga zoɓo da aka yi mishi haɗin gargajiya. Abincin ya bani sha'awa haɗe da tuno min da innata, dan takan mana irin wannan girkin musamman idan muna cikin ɗan wadata a ranar. Kaɗan kaɗan na tsakura, kasancewar ciki na a cike yake tun breakfast ɗin safe da muka yi. Gyara wajen na ɗauki tiran zuwa kicin. A kicin na tare da Talatu tana ɗaure plate ɗin da aka yi amfani da su. Sannu da aiki ne mata ina ƙoƙarin ajiye tiran a gefe. Murmushi ta tana faɗin, "Yau Maryam, har kin gama? Allah ya sa da kin ci abincin." Murmushi ne na ce, "Na ci abincin kaɗan, dan tun a breakfast ɗin safe ciki na cushe yake." Yar dariya ta Talata sanya tana faɗin, "Ai ko ba za ki shirya da nan ba, dan idan ba ki son cin abinci, ko da yake aiki ta daban ce, ba za ta yi miki faɗa ba," ta faɗi tana murmushi. Murmushi ne ba tare da na ce komai ba. Yan ayyukan da take na taimaka muka ƙarasa tare. Gefenta na koma ina kallon yadda take haɗa ma nan ruwan shayinta da ya je nana, sai kayan ƙamshi da ta sanya a ciki. Kan yar kujerar da ke kicin ɗin na zauna muna yar hira da ita, ina kallon yadda take gudanar da yan aikace-aikacenta a cikin nutsuwa. Sai da shayin ya dahu sosai tukunna ta juye shi cikin wani ɗan madaidaicin flask da ƙananan cups a gefe, sai zuma da ke cikin yar wata kwalba ƙarami. Iris ta kan tiren da ta ɗauko, ganin za ta ɗauka ya sanya ni miƙiya da sauri na amshi tiren ina faɗin, "Bari na ɗauka Anti Tala." Murmushi ta shiga ta jin daɗi dan yarda Maryam ke kiranta da anti tana kuma ba ta girma, hakan na mata daɗi ƙwarai. Ficewa zuwa falon suka yi bayan Tala ta kashe wutar kicin haɗe da rufe shi. Falon suka tadda nan yana duba jaridar da ke hannuna.
Idanunta sanye da gilas na ƙara ƙarfin idanu. Ɗagowa ta yi, fuskar ta ɗauke da walwala take faɗin, "Oh Maryam, dama kina wajen Tala? Na shiga duba ki ne ban ganki ba, sai na yi zaton ko kina toilet ne." Ta murmushi Maryam ta ce, "Eh, ɗazu na shiga wajen ta." Nan ne ta faɗi, "Eh, ɗazu na shiga wajen nata." Ta faɗi tana aje farantin da ke ɗauke da kayan shayin kan ɗan madaidaicin tebul ɗin. Da kanta ta haɗa ma nan shayin, ita ma ta ɗan haɗe kaɗan a bisa cewar nan ta haɗe ta sha. Hira suke ɗan yi jefi jefi suna kallon labaran da ake nunowa a NTA News. Sakowa tare daga ɗakin sa ya sanya Maryam faɗuwar gaba haɗe da ɗan gyara zamanta, dan ita san bata yi tsammanin yana gidan ba. Waya ake hankali kwance, dan duk son jin zancen ka ba za ka ce ga abin da ake faɗa ba. Ƙarasuwa falon ya zauna kan two-seater haɗe da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, dan al'adar zamansa kenan, dan tun yana yaro, shi yasa wasu kan kira shi da babban mutum, wasu kuma kan ce da a gidan sarauta ya fito da ba ƙaramin zuba sarauta zai ba. Ta gefen ido ya ƙare Maryam kallo da shi, sam ya manta tana gidan. Tsaki ya hankali gane da ta wani dukar da kanta kamar wata munafuka can. Kallon sannan ta ce, "Me kuma faru haka daga shigowar ka zaka fara mana tsaki haka nan?" Ta muke fuskar sai dan a rayuwarsa ya ƙi jina ya musu faɗa gaban wani na ƙasa da shi haka. Numfashi ya sauke yana hararan gefen da Maryam take zaune, ce, "Babu komai nan ne, amma ina ganin gobe za mu koma Gombe, dan Mimi tun jiya take kira na akan mu da mata da ke." Ya ƙara shi magana yana murmushi. Murmushi ita ma nan ta yi tana faɗin, "Fatila ɗiyata, ni ma duk na ƙosa mu koma wallahi. In ban da rigimar kamar auta, ai ba ka ce duk inda zaka je ka yan kwanaki da ni ba zaka je din, tunda a can ma akwai masu kula da ni." Murmushi ta yi ba tare da ya ce komai ba, ya san har yanzu nan ba za ta gane manufar shi ba har sai nan gaba. Kallon Maryam nan ta yi da ke takure tun shigowar Tayar falon, sai ta ji kwarjininsa gaba ɗaya ya mame ko ina, ta kasa motsawa. "Maryam, zuba ya yanki shayin kin ji," ta faɗi tana ci gaba da duban jaridarta. Tala ko dama tuni ta yi ɗaki don watsa ruwa ga jikinta. Wani kallon watso mata a fakaice yana ƙara ɗaura fuska. Cike da sanyin jiki ta haɗa masa shayin a ɗan ƙaramin kwaf ta miƙa masa. Kau da kansa ya kamar bai ga me take ba, illa mai da kansa ya yi kan wayar hannunsa yana da ƙilarta. Sai ya Maryam ta yi ta ƙara hannunta har ya sage. Idanun da sun shigo da ƙwalla ganin irin wannan wulaƙancin da ya mata, kamar ba zai karɓa ba, sai kuma ya amsa haɗe da kai shayin bakinsa. Kan kujera ta koma tana murza yatsun hannunta. A hankali yake shan shayin yana danna wayarsa kamar baya so. Taɓa bakinta Maryam ta yi cike da jin haushin abin da ya mata. Kasan zuciyarta kuwa faɗi take dan iya yin tsiya. Wani yadda yake shan shayin cike da yanga. Mayar da hankalinta ta yi kan tangamemen tibin bango na falon, ganin suna hasko fim mai kyau. Bai daɗe a falon bayan mana ne sai da safe, don akwai wasu files da yake son shigarwa cikin laptop ɗinsa. Mu kan mun ɗan jima a falon muna kallo har Nene ta shiga ciki ta bar mu ni da Anty Tala. Sai wajen 10 na shiga ɗaki don nema barci ne ga idanuna sosai. Hijabin jikina na cire haɗe da hawa saman gadon, idanuna a limshe cike da tunanin Amina. Na sai yanzu tana cin cikin ahalinta. Ban wani jima ba ko barci ya ɗauke ni mai cike da mafarkai marasa kan gado. Washe gari da wuri na tashi dan ina son rage ma Anty Tala 'yan ayyukan safen, tunda na ga yadda ta yi amfani da kayan electric ɗin kicin ɗin, kuma na taɓa ganin irin su gidan Maman Khalifa. Murmushi na ɗan yi tuno da Ramma ko tana gidan har yanzu. Gaskiya zan so shiga wajen Maman Khalifa tunda ba su da nisa. Na tsaya ne a tsakiyar kicin ɗin riƙe da haɓana ina tunanin mai ya kamata na girka musu na breakfast ɗin safe. Sito na shiga na ɗebo wake gwangwani huɗu na jiƙa. Cikin mintuna 5 na murje shi da hannu, na ɗebo gyaɗa manya da shinkafa ƴar kaɗan. Sai da na soya kaɗan sama sama tukunna na jiƙa ta tare da shinkafar tuwon. Gyara waken na yi, na sanya mashi kayan miya da kayan ƙamshi tukunna na ɗauko blender na zuba a ciki na ɗan markaɗa. Cikin 'yan mintuna na gama haɗa kullun ƙosai, shi ma gyaɗar da shinkafar na niƙa su daban. A hankali nake gudanar da aikina, kuma har lokacin Anty Tala bata shigo ba, wanda hakan ya bani mamaki sosai don na san suna breakfast da wuri, musamman nan ne. Cikin ɗan babban flask na juye kunun gyaɗar da yayi kyau wajen damu, ga hasken da yayi kamar nono, sai tashin ƙamshi yake. Motsin turo ƙofar da aka yi na kicin ɗin ya sanya na juya da sauri daga kwashe ƙosan da nake a gaban gas. Cike da mamaki Tala ta tsaya tana duban Maryam da ke murmushi, don ita ma yau barcin safe ne ya ɗan ɗauke ta, bata tashi da wuri ba. Gaida ita Maryam ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ƙarasuwa ta yi cikin kicin ɗin ta yi tana faɗin, "Maryam, ke ce da aiki babba haka da sanyin safiyar nan?" Murmushi Maryam ta yi a karo na biyu ta ce, "Haba Anty Tala, ina wani aiki ga nan? Kawai da yau na hutashe ki ne na ce bari na taimaka miki. Sai dai abincin gargajiya ne muku yau ɗin nan." Murmushi Tala ta yi ta ce, "Sannan Maryam, ai cimar nan ne kenan, jiya ta gama ce min na mata shi. Wallahi ko," ta faɗi tana buɗe mas ɗin da Maryam ta zuba ƙosan a ciki. Sannan ta dinga mata har hakan ya sanya ta jin kunya. Tare suka gama aikin tare. Ɗaukar kayan breakfast ɗin suka yi zuwa dining area. Lokacin nan na zaune a falon tana kallon labaran safe. Gai da ita Maryam ta yi, nan ta riƙo hannunta tana faɗin, "Ashe kin tashi Maryam? Yanzu nake son zuwa duba ki na je ki shiru." Zaman ta Maryam ta gyara tana faɗin, "Ai tun ɗazu na tashi nan ne." Tala da ke dining area ta ce, "Nan ai yau girkin takwararki zaki ci. Dan ita ta tashi tun asuba ta yi miki kunun gyaɗa da ƙosai." Kallon Maryam nan ne ta yi, fuskar ta shige da walwala, ta ce, "Haba Maryam, ke da baki gama warwarewa ba kika ɗauko aiki mai yawa haka nan?" Dukar da kanta dai ta ce, "Babu fa wani wahala nan ne, kuma na samu sauƙi ma.
To Allah ya miki albarka, ya albarkaci gabanki da bayanki. Cike da jin daɗin addu'ar da nan ta yi mata ta ce, "Amin nan ne." Man zafin da Tala ta ɗauko za ta shafa nan nan a ƙafarta, Maryam ta amsa ta fara shafa mata. Sai yaba girgin Maryam ɗin take saboda ƙosan ya daɗi sosai da kunun. Ɗakin ta koma haɗe da hayewa gado don barci take ji ga idanunta. Kallonta ta kai kan agogon ɗakin da ya nuna ƙarfe 7:48. Limshe idonta ta yi tana ɗan sauƙi ajiyar zuciya. Cikin Amina Lauratu ya shiga wata na 8 kenan, amma har yanzu jininta bai sauka ba saboda damuwa da ta kasa yaye kanta. Ganin kar a zuwa samu matsala ne yasa Alhaji Mubarak yi musu biza zuwa ƙasashe har guda uku tukunna, sai su biya Saudiya su yi umara. Dan shi ma Imam Abdallah na zuwa umara duk shekara da iyalansa su yi wata guda a can. Cikin kwanaki 3 biza ta fito abinka ga harkar kuɗi da mulki, nan da nan suka yi yan shirye-shiryen su na tafiya har airport su Ummi har airport su Ami suka raka su, don su ma suna nan tafe nan da wasu 'yan kwanakin. Ƙasar Dubai suka fara sauka, nan Alhaji Mubarak ya fara baiwa Ami Lauratu kula da soyayya sosai, da yanzu ta koma wata 'yar sakaliya da ita. Satin su ɗaya a Dubai tukunna suka tafi ƙasar Masar, dan akwai business ɗin da yake son kafa a can. Cikinta ya girma ƙwarai, ta daɗa gogewa, ta koma wata babba da ita can. Jikinta ya daɗa murjiya ƙwarai. Tafe yake cike da gajiya ga jikinsa, tunaninsa yanzu gaba ɗaya Rashida ta canza halinta tunda suka fara kullewa da Maman Rabi. Sam yanzu bata ɗauke shi wani abu mai daraja ba. Can buga mana ta niyya yi take ga ɗabi'ar ɗibar masa abincin gida ta siyar da ta tsiro da shi. Sai dai ba shi da kataɓus don wani tsoronta yake ji, wanda hakan ke matuƙar bashi mamaki shi kansa. Malam Haruna makwabcinsa ne ya tare sa a bakin layin yana miƙa masa hannu a da faɗin, "Malam Hamza, an yi lafiya?" Da yau rasa Hamza ya gyara yana miƙa Malam Haruna hannu suka musabaha. An taɓa hirar kasuwanci suka ɗan rumfar Hamza na gaba da ta Malam Haruna da ke sai da kayan kamshi irin su citta da sauransu. Gyara tsayuwa Malam Haruna ya ce, "Ni kuwa Malam Hamza, jiya na ji shagon ka amma ban same ka ba, sai yaron shagon naka na samu. Suka ce ka tafi gida." Ya da kansa Hamza ya ce, "Tabbas an yi haka kuma sun faɗa min. Manta na yi ban tambaye ka ba, Allah ya sa da lafiya." "To da sauƙi dai. Akan ƴaƴanka ne in ƙananan matan. To maganar gaskiya matarka tana sakaci da tarbiyyarsu, don mutane sun sha zuwa su faɗa mai maka magana akan ɗaukar su da Safiyanu ɗan gidan Maman Rabi ke yi ya shiga zaure da su ko ɗakinsa. Kai in taƙaice maka wannan batu, ranar nan da ido na gan shi ya sauya yarka da sai ba hannu a wando a lungun gidan ɗan kurma, raina ya ɓaci ƙwarai har na samu Maman Rabi ne mata magana, amma da yake matan nan ba yar arziki bace ta biyun da zagi da tsinuwa, shi yasa na ce bari na tunkare ka da zancen tun kafin abin ya muni sosai." Jikin Hamza ne ya kama rawa saboda ɓacin rai, tabbas ya gaskata maganar Malam Haruna. Mai shekaran jiya Rashid na sai ba tsarki yarinyar ta dinga kuka tana faɗin akwai zafi. Har ya mata faɗan ta duba mana ta gani me ke mata zafi ga wajen, amma ta shashantar da zancensa bata bi ta kai ba. Godiya ya Malam Haruna tukunna ya wuce gida ran shaɓace. Shigowar Maman Rabi cikin gidanta ya sanya ta sakin ihu da har makota sai da suka jiyo ta. Daidai hannunta ta saki a jikinta na rawa. Nan ta Safiyan ta gani ɗauke da Nusaiba ga hannunsa kamar babu rai, ga jikinta doguwar rigar jikinta ta yi face-face da jini. Sakin yarinyar ya a ƙasa da ya sanya ta sakin marayan kuka. Shaƙo Safiyanu ta ce, "Uban me kai maɗiyar mutane Safiyanu?" Jikinsa na rawa ya hau girgiza kansa dan ya yi matuƙar gegeta. Maman Kadi makociyar ta ce ta shigo gidan, duk da ba wani shiri suke ba, amma ta zo ta gane wa idonta. Wani abin da ya faru ta yi waje da gudu tana ihu a hannu a kanta. Kankaci gaba mutane sun yi dankama cikin gidan, samari riƙe da adduna suna faɗin sai sun ga bayan Safiyanu dan ya ishe su da ɓata musu ƙanne a unguwa. Malam Lirwano da wasu mata suka garzaya suka faɗa ma Rashida abin da ke faruwa. Lokacin Hamza na faɗan sai ta bar masa gida a lokacin. A gigice ta yo gidan babu ko hijabi, jikinta na rawa, hawa yana zuwa a idanunta. Ganin yadda Safiyanu ya yi maɗiyarsu ya sanya Hamza a ƙoƙarin zubewa, sai da Malam Habu da Malam Haruna da sauran makwabta suka tare shi kafin ya yi ƙasa. Gunjin kukan Rashida ke ta yi, wani kukan kora ta ta shaƙo Maman Rabi da ke kumbar bakin, bata yarda ɗanta Safiyanu zai hakan ba, dan a cewar ta nawa ma yake da zai lalata yarinya kamar Nusaiba haka. Da ƙyar aka ƙwace Maman Rabi daga hannun Rashida, dan iska ne suka bege ta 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 jibarta. 'Yan sandan da aka yi ma waya dan Hamza bai san inda kansa yake ba, ko da suka ƙaraso da Nusaiba ta riga mu gidan gaskiya, dan tun faɗuwar da ta yi na farko ta cika. An kwa aka sanya Safiyanu har da Maman Rabi, Hamza kuma aka yi da shi hospital. Domin faɗuwar da ya jiga ta ya suma. Iyayen Rashidan aka nema aka sanar da su abin da ke faruwa, don har yanzu iskan ba su sake ta ba. Sai da mahaifin Rashida ya ƙaraso aka yi wa Nusaiba sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Babu wanda bai ji mutuwar Nusaiba ba, haɗe da yin tur ga masu hali irin na Safiyanu. Masu sauraro, bara mu kwana nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.